Tugun soyayya, tugun soyayya, tugun soyayya, tugun soyayya. Ya faɗa kuma tugun soyayya, ya shiga kuma tugun soyayya, tugun soyayya, tugun soyayya.
Wallahi yaya, har na fara ganin laifinka. Me yasa ba za ka iya manta da wanda ya manta da kai a rayuwa ba?
Haba Murja, yanzu dama ba tausayi na yake ji ba, laifi na ma yake gani?
To ka ki gaya kowa me kai mata, ka zauna cikin tunani. Baka ci baka sha, kullum sai ramewa kake.
Dole in yi rama akan ta, Murja. Wallahi har hauka zan iya akan ta in ban ganta ba.
Dama sai da aka gaya maka kada ka aure ta, ka dage ka dage sai ka aure ta, kuma ka san Umma ba ta son auren nan. Gashi yanzu ta gudu ta barka da taban ciwon santa a ranka.
Murja, ban kira ki ne ki dinga faɗa min maganganu akan ta. Na kira ki ne domin ki faɗa min idan kina da masaniyar inda zan ganta.
Ba ni da ita. Kai da har kuka zauna zaman shekara ɗaya kuna tare da ita, baka san inda take ba, har sai ni zaka tambaya? Ni kuma asuwa.
Dogon soyayya.
Wallahi duk inda take sai na nemo ta.
Yau shekara guda kana faɗin haka. Tun muna sa maka rai za ka ganta. Amma har yanzu shiru. Wallahi yayi, wahalar da kanka kake. Ka zauna ka yi nazari akan wannan maganganun da na gaya maka.
Kinga, tashi ki min gidana. Ba na buƙatar ƙara ganin ki, Murja. Tashi!
Ban san adadin yawan kiran da kake min zuwa gidanka ba. Ban san kuma adadin yawan zuwan da nake akan maganar banzar maganar nan ba. Amma ka rubuta ka ajiye, yaya, in dai Umma ce ta haife mu da Daɗi, wallahi ba za ka ƙara gani na a gidanka ba.
Tugo, na shiga tugo, wayo, wayo. Tugu, na shiga tugun soyayya.
Murja, lafiya kika shigo gida ranki a ɓace, sannan ko sallama ma biki ba?
Wallahi mama, yaya ya haukace.
Kamar yaya ya haukace, Murja?
Da na je gidan shi baki ga korar karen da ya mun ba akan sai na bi hanyoyin da zan ga matar shi.
Ai ke kika samu kanki. Ke kika damu da shi. Daman ai na gaya miki Murja. Na gaya miki Murja, kin ƙi ji. To wallahi ya je can ya yi tawo kanshi sai dawo ma, in ya gaji zai dawo. Dama can ni fa ba auren fa nake so ba. Baban shi ne ya nace ya ce sai an yi. To an yi. Ni wallahi yarinyar ba son ta fa nake yi ba. Amma shekara ɗaya yarinyar nan ta tafi, har yanzu ba ji ɗuriyanta ba kuma ba ganta ba.
Tugun soyayya, tugun soyayya, tugun soyayya, tugun soyayya. Ya faɗa kuma ya shiga kuma.
Dakata. Ba na so in ji komai daga bakinka.
Na shiga yanayin da ba na iya gane kaina. Wallahi na san suna a rayuwata. Shi yasa hakan ta faru tsakanina da ke. Amma don Allah, abin da ya faru jiya kada ki haƙuri. Ni dai kawai taimako ɗaya nake so ki mini.
Ta yadda zan ga Husna.
Ni ma ina son ka tare da matarka. Kuma babban farin ciki na a kullum in ga ka kasance da matarka a koda yaushe. Amma babban matsalar ya sa matarka ta bar cikin gidanmu.
Sai da ni ƙanwata. Ki sa a ranki. Ni na zalunce ta, shi yasa Allah ya zalunce da ƙaunarta.
To yaya? Yanzu a ina za ka ga matarka a cikin wannan duniya mai faɗi haka?
Duk inda take zan nemo ta. Matar aure ce kuma matata ce. Wallahi ina ganin Husna a rayuwata.
To yaya, don Allah wani zan ba gudu ba. Me ya sigar rabuwarka da matarka ko kuma ta bar ni gidan nan? Me dalilin da ya sa haka?
Kanwata. Wannan sirri ne. Amma ni na san cewa Husna ba ta da laifi a barin gidana. Ni ne mai laifi. Iya abin da zaki iya sani kenan.
Kana nufin ba na sani ba?
Kina kuma akwai lokaci.
Ina nuna mu.
Karime, wannan shi ne karo na biyar da nake zuwa gurin ki nake tambayar ki kasancewar ki kawar Husna. Ko da zan samu labarinta ko inda take, amma shiru nake ji.
Wannan shine karo na biyar da zan faɗa maka. Tun lokacin da matarka take gidanka, rabona da na ji ɗuriyanta kenan.
To amma baki da labarin inda wannan ta yake?
Ku da kuka yi soyayya ta wata 2, kuka yi aure na shekara 1, kai baka san wani nata ba sai ni kawai zan sani?
Ki haƙuri, wallahi ba ta faɗa min ba. Duk sanda ba ne mata magana wani nata, sai dai ta fashe min da kuka.
Matarka dai ƙawata ce wadda muka haɗu a yawo. Don haka irin wannan yawo namu da ka gani, kowa yana yi, kowa yana da irin dalilinsa, sannan yana da burinsa. Mai yiwa burin ta ne ya cika shi yasa ta barka.
Wallahi na san laifina ne. Ba ta laifi. Ko a sanda ma za ta bar ni ta faɗin cewa ina son ka, ta ƙara cewa ina son ka. Ina son Husna. Wallahi sai yanzu kalamanta suke min yawo a jikina. Sai yanzu na ƙara gane mummunan kuskuren da ne.
Tabbas Halilu ka yi kuskure. Amma ka tafi gida kan zauna ka natsu. Wataƙila za ka yi tunanin mafita da zai iya taimaka maka.
Wannan shine karo na 12 da nake tambayar ka laifin mai kaiwa Husna ta gudu ko kuma ta tafi ta barka.
Wallahi Abba ba abin da ni mata.
Ƙarya kake yi. Jiya ina jin ka kuna magana kai da 'yar uwarka. Kana faɗa mata cewar laifinka ne ba laifinta ba ne. To ina so ka gaya min menene asalin magana, menene laifin da kai mata, shi nake so na ji yanzu.
Abba kai haƙuri, ba zan iya faɗa maka ba ne, amma don Allah kai haƙuri zan nemo ta.
Kar ma ka nemo ta, ka batta ta tafi daga nan har abada. Ina so ka sani ka gama cutarta, ka gama lalata mata rayuwa, yanzu kuma na tabbatar ba santa kake ba, yaudarar ta kake. Ni kuma ka cutar da ni, ka tozarta ni a idan duniya da idan jama'a.
Shi isa Alhaji ban so wannan haɗin ba. Kana ce lallai sai an yi wannan haɗin.
Tugun soyayya.
Hajiya, haɗi ba shi da wata matsala ko mushkila. Matsalar ta ɗanmu ce, shi ne bai mana adalci ba. Shi ne ya cutar da mu, ya ɓoye mana wani abu, ya zo da tunanin zai zauna da ita lafiya lau a cikin salama, amma daga baya zo ya juya al'amari, Saboda wata manufa da take cikin ƙoƙon zuciyarsa, take cikin ransa.
Ya ci maka ne, kai da kana ce sai yayi.
Ya Allah sarki.
Abba, kai haƙuri. Amma ne maka alƙawarin a bani sati da insha Allah zan nemi Husna duk inda take.
Tugu, na shiga tugun soyayya.
Abba, tun da ya nemi wannan alfarma, a taimaka a yi haƙuri ka bashi sati ɗayan ka gani, tunda duk na ji bayanin da kake mai.
Na ji. Amma ka sani, idan har wa'annan kwanaki da kai wa kanka alkawari, kai min alkawari za ka nemo ta, baka nemo ta ba, daga yau, daga wannan lokacin, babu ni babu kai. Kar ka ƙara ɗaga fuskar ka ka kalle ni ka ce ni ne babanka, kuma kar ka kuma zuwa inda nake. Ka ji na faɗa maka, kuma ku zama shaida kuma.
Umma.
Umma, mecece Umma?
Yaya, a ina za ka nemo ta alhalin ka ji abin da daɗi ya ce? Kuma aƙalla yau wajen shekara guda baka ga matarka ba. Sannan kuma a cikin sati za ka ganta? Ka ji maganganun da ya gaya maka.
Murja, zan yi. Murja, zan yi.
Kamar yaya za ka yi?
Lamarin nan
Wa kanka alƙawari abin da ba za ka iya ba?
Lamarin da Husna ya sa ni ruɗewa. Ba na so kowa ya san halin da muke ciki. Shi yasa na ruɗe har na ɗauka wa kaina wannan alƙawarin, wanda na san mawuyacin hali ne iya cika shi.
Shikenan yaya, Allah ya ba da sa'a. Ni ma kuma zan taya ka da addu'a. Dan ganin har ka ga matarka, ka cika wa Abba alƙawarin da ka ɗaukan masa.
Na gode ƙanwata da irin wannan soyayya da yake nuna min.
Ba komai yaya. Kai kaɗai ka rage mu kuma kai kaɗai ne gare ni. Shi yasa a kullum so nake in ganka cikin farin ciki. Damuwar da ka shiga ni ma ina ciki a kullum.
Na gode.
Za mu shiga ciki.
Kai. Wato wannan yarinyar ma ba ta gajiya da bacci kenan. Kullum shi ne aikin ta ko?
Subhanallahi. Halilu, me nai kuma?
Ai na riga na faɗa miki ko ƙarfe nan zan dawo. Idan har ba ki ga dawowa ta ba, kar ki bacci. Idan ku har kika yi bacci, wallahi da ruwa zan dinga tashin ki.
Amma a tunanina idan ka mun haka kaman baka mun adalci ba. Ka duba agogo ka ga yanzu ƙarfe nawa.
Eh, na gani 11:45.
Amma ka san da cewa a wannan lokacin da muke ciki, daren ya kai matakin a yi bacci. Duk wata mace da zaka tarar a yanzu zaka same ta ne ta yi bacci.
Ai na riga na faɗa miki ko ƙarfe nan zan dawo. Idan har ba ki ga dawowa ta ba, kar ki bacci.
To shikenan, ka yi haƙuri. Insha Allahu hakan ba zai sake faruwa ba. Mu je kai wanka ko sai in kawo ma abinci ka ci.
Ba na buƙatar wanka. Abinci kawai da ke so ki kawo min falo. Kin ji ko?
Ki yi cefane.
500. Me zan yi da 500?
Duk fa kayan abinci mana da shi.
Ba mu shirya haka ba. Ta yaya zan yi rinka dan samun yan canji na a cikin wannan kuɗin?
Yan canji?
Ya mai gidan naki?
Zama sai a hankali. Ci da kyar sha da kyar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In ya zo ki bashi wannan.
Wannan takardar kuma na me?
Dakata. Sakon abin da yake tafa da ni yana cikin wannan. Idan kika bashi zai sanar da ke koma menene.
Ba ni ba aure, ba canjin kyaure.
Duk lokacin da na zo shimfiɗa ki, sai ki tashi ki koma falo. Wai me yasa kike min haka ne? Ni fa mijinki ne.
Ka biya ne?
Ni mijinki ne fa. Ke matata ce.
Amma ai sadakin da ka biya a gaban idon jama'a ne. Ka kimanta ka ga abin da ya kamata ka biya, sannan ka rinka zuwa shimfiɗa na.
Wajen ka na zo game da abin da ke ƙunshi a cikin takardar nan.
Dakata. Ba na son jin komai daga gare ka. Abin da nake so ka aiwatar da abin da na umarce ka akan wannan takarda.
Kar ki yadda ki tsufa gidan mijinki biki tara komai ba.
Ko kwanciya zai yi da ni. Sai ya biya ni.
Haka ake so mana.
Ba ni ba aure, ba canjin kyaure.
Me wannan?
Ki duba ki gani mana.
Takardar me?
Ki duba ki gani, za ki gani a ciki.
Wannan takardar nake son na gani.
Wannan?
Eh.
Ba ki da hurumin da za ki ga wannan.
Me na maka?
Ba umarni na ba ne, umarni ne daga sama.
Umarni daga sama?
To wallahi idan kika kashe shi ko kika kashe ta, wallahi sai hukuma ta daure ki. Ni da na haife ki, wallahi tallahi sai na tsine miki albarka.
Umma ke kika haife ni fa.
Ba ni ba aure, ba canjin kyaure.
Kin gani?
Inna lillahi. Ƙawata? La. Anya mijin nan naki zai dawo da ke kuwa? Kin ga a baki take bashi. Kin ga shi ma a baki zai bata. Ƙawata? Gaskiya mijin nan naki na son matan tashi. Anya ku zai dawo da ke?
Ba ni ba aure, ba canjin kyaure.
Wa'innan siffofina ne a fagen jarumta. Bayan taurari sun tabbatar min da cewa ni zan zama jaruma a fagen jarumta?
Zan zama jaruma a fagen jarumta domin na kafa tarihi irin naka.
Kai kuma alƙawari a koda yaushe zan zama jaruma kamar kai.
Za ki zama jaruma a duniyar inda rai. Ki aje tarihi fiye da nawa.
Ta shiga ɗimuwa, ta shiga tashin hankali, ta afka barazanar rayuwa.
Inda rai ba zancen ban kwana, ko mutuwa ta san nisan kwana. Bayyana ƙarshen sirrin ɓoye, ashe wuya sansan ba a sabo.
Inda rai.
Ƙarya ne, wallahi na fi ƙarfin kowa, kuma sai na zama jaruma a fagen jarumta.
A ina kike? Ki sanar da ni komai nisan wurin.
Kamfanin G25 Africa Movie ke gabatar muku da wannan shiri Inda Rai.
Alamu suna nuni da cewa za ka mai da hannun kyauta baya.
Sannan hankali za ki gane sakamakon canjin.
Rubuta labari Rabi'u Mai Zamani Taura.
Zan zo in taimaka miki.
Fata na a gare ki, ki kafa tarihi mai ɗorewa.
Ni turjiya, dariya ba so ba, dariya ta nasara ce.
Shiryawa Albert.
Na tabbatar miki da zaki zama ki gudu, sa gudu, ki zama walle walle mungun sawo, dun duniya gaba yatsu baya.
Labari da ba da umarni Bashir G. Sharif.